Magana sai na ba da ke. Kai, bari tambaye ka. Za ka yi magana ko ba za ka yi magana? Ƙarya ne. Ban san komai akan abin da kake ciki. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya kake kasa.
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa gaskiya ba?
Wallahi ba mu san komai ba kamar yadda muka faɗa a baya.
Ke, kina son babanki ya mutu? Kina son mamanki ta mutu? Sai ke mu kashe su? To ki faɗa mana gaskiya. Ke, ku faɗi gaskiya ka ce.
Haka za ki tafi?
Mummy, ni dai yau ba zan je makaranta ba.
Ai dama kin saba, ba yau kika fara ba. Ki ce ba za ki je makaranta ba. Wani ma tukuna anya Anisa ba shedan ba ne ya miki fitsari aka?
A'a. Shedan bai mata fitsari aka. Karki mata baki. Shedan bai miki fitsari aka ba ko? Yawwa.
Abba, ina kwana?
Lafiya lau.
Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ya ga kika makara yau?
Wallahi Abba, yau karatu na kwana ina yi sai bayan asuba ma na kwanta.
Anya ko karatun nan naki bai yi yawa ba?
A'a Abba, ai a tarbiyyar da ka bani karatu baya yawa sai dai.
Kin yi gaskiya. Allah ya miki albarka. Aje jakar taki. Sai mu karya ku.
Anya Abba ko yau mun yi latti.
Gashi.
A'a, ina
Kina da kuɗi? Ina kika samu kuɗi?
Kuɗin da kake bani shi nake tarawa nake amfani da shi.
To ga wannan. Kin ji? Ki ƙara. Idan ba kya karɓa ya za ki tara a kuma ki amfani da su. Ko kina da sana'a da ban sani ba ne?
A'a.
Gashi.
Na gode Abba, Allah ƙara arziki.
To gashi Anisan Abba.
To, da ke za mu tafi ko da tafi in baki? Shi ki ɗauka. Abba, bye bye. Bye bye.
To Anisa ta ayi karatu da kyau, kin ji ko? Me kake ta tunani haka?
Ina tunanin ran za mu rabu da su ne.
Rabuwa kuma ana zaune ƙalau?
Duk ran da muka aurar da su ai dole mu rabu da su. Muna jimami za mu rabu. Za mu koma kamar yadda muke da daga ni sai ke.
Sunan wani fim. To, Allah na gode maka. A kullum nakan yi alfahari da kai a matsayin abokin rayuwata. Nakan ɗaga hannu in gode wa Allah da ya sa ka zama miji a gare ni.
Allah na gode ma da kai min kyautar amintacciyar bai wannan taka. Allah ka ƙara mu.
Ya ƙara maka me?
Ke kuma fa, me kike yi a nan?
Kin manta kuma yau duty Malam Ibrahim ne ko? Ba sani ba sabo.
Malam Ibrahim?
Ya zo ya same ni a ciki fa. Kawai ɗan fita na yi, ban ma san ya koma ba, wai fita ya ɗan karo cok. Ma irin magiyar da ban masa ba da ya ƙyale ni in koma, amma ya ki ƙyale ni. Mutumin nan bai da imani, anya zai shiga aljanna?
To amma yanzu kin san me zai faru? Zo mu je mu roƙe shi ko zai bar mu mu shiga.
Bai fa da imani.
Ya zo mu je. Insha Allah. Kar ki ƙara cewa ba zai shiga aljanna ba.
To yar gidan tabi'ai. Idan na shiga ki fito da ni. Ummi, me yasa kika makara yau? Ko ta koya miki ne?
A'a malam, yau kwana ne ina karatu.
Ke kuma daga ina jakaki?
Ban zo da ita ba.
Malam, ni kuma fa?
Eh, ba za ki shiga ba.
Amma kuma yanzu ai ka bar wata ta shiga.
Ba za ki shiga ba, ki koma. In ya so ki kwana a gurin.
Yawwa. Lafiya dai kai sabon mai gadi aka ne?
A'a, ba mai gadi ba ne, na zo wajen masu gidan ne.
Lafiya?
Na kawo ƙorafin yaron gidan nan.
Yaron gida, wani yaro? Ka yi magana ba ganda uniform a jikina ba ne ne? Ka yi magana sosai, ka yi bayani yadda zan gani.
Haka ne labai. To, yaron gidan nan ne dai Nura ya hana ‘yata sakata a makaranta. A dalilin shi ma yanzu ko makarantar ba ta zuwa.
To nan ka zo karama ne ko kai rashin mutunci a gidan yadda kuka saba yi a unguwannin ku?
Haba yallaɓai, wane ni irama yallaɓai? Na kawo ƙorafi ne don a ja masa kunne.
Ƙorafi. To ina zuwa.
To yallaɓai, godiya nake.
Dubannai ɗaruruwa. Manyan masu na jin daɗi. AC ga guri ga katifa. Za ka mai da ni kwamishina. Mutane suna jin daɗi.
Okay.
Za ka mai da ni kwamishina.
Okay. Okay. To shi kenan, karki damu. Zan turo sai a bashi.
Nake dai.
Hudu dama kai ne?
Wallahi ai ni ne ai tun da zama ina nan tsaye nake cewa to ina ji dai kuna ta ashe ma baya kike. Ina wuni?
Ina gajiya. Ya aiki?
Ai kwana biyu na ce ban bullo mun gaisa ba, na ce to bari lalle ko dai.
Alhamdulillah. Ya naku aikin ba?
To gashi ana ta yi wallahi. Sai dai haƙuri lokacin ma albashin sai ki ga ana ta kai ruwa rana wajen ba da shi. Al'amuran wallahi duk sun lalace. Wallahi. Nan na ga wanda ti jama'a wajen nan ina tsaye. Sai yake tambaye sa wa yake nema ne, sai ya ce mun dan korafi ya zo da shi akan Nura. To kin san Nuran naki ne da farin jini, kila ha S yake so.
Ya isa. Kar ka sake mun bayani akan Nura. Kar ka sake ɗauko min wani zancen da ya shafi laifin Nura. Ka ji abin da na ce? Kuma shi ma tsohon da ke cikin gidan ka fita da shi. Ba ni jakata.
Okay. Thank you.
Ga wannan.
Na gode. Kwana lafiya.
Allah ya taimaka. Ka ɗauki mataki akan
Kwantar da hankali. Yawwa baba. Kace ka zo ne da korafi ko?
Eh, akan yaron gidan nan ba.
To amma baba, wai ku me isa kullum ba ku ƙaunar zaman lafiya ne? Duk lokacin da ake cikin kwanciyar hankali a gidajen masu kuɗi, ku talaka burin ku ku zo ka ɗaga wa mai kuɗi hankali.
Yallaɓai, me kuma ya kawo wannan magana?
Ina ruwanku?
Yallaɓai, yallaɓai.
In ka tsuguna sai na ma duka da kuɗi.
Kai haƙuri. Wai Allah, wai Allah. Wai.
Wai dan wacan wani kai?
Dan Yalla bai, kai haƙuri, kai haƙuri.
Ina? Da ganin ka dan Daurawa ne, mu je.
Gaskiya Ummi, ya kamata ki canja hali.
Me yasa nake da buƙatar canza hali?
Haba, ya za a ce mutum kullum bai da wani aikin yi sai karatu, ba nishaɗi, ba hira, ba samari, ba kai ba ɗin yayi yawa, Ummi.
Ikilima kenan. Ikilima, ina ne nan?
Makaranta.
Me ake a makaranta?
Karatu.
Kin ga ko abin da nake yi ba aka san abin da ya kawo ni nake yi ba. Kin ga hakan bai kamata ya zama laifi ba.
Amma kuma ya kamata komai ki ba su hakkinsa, musamman ni da nake kawarki, ya kamata ki bani lokacin ki ko da ɗan hira ne mu.
To shikenan Ikilima, na baki lokaci na. A fara hira.
To me kuma kika bi kika tsare ni da ido?
Ikilima, kar ki manta fa lokaci na na baki, bai kamata ki bar shi ya tafi a banza ba.
To, su masu lokaci.
To shikenan, tunda baki da abin cewa, ban aron wayanki in kira babana.
Kin ga halin naki kuwa ai, har ta waya ma baki da ita. Sannu yan gulma. Amma fa kar ki cinye min kati.
Kawai ni dai ki bani.
To gata.
Salamu alaikum.
Su Ummi ustaziya.
Abba, ina wuni? Eh wallahi Abba, wayan ƙawata ne na ara. Ya aiki? A'a Abba, ba komai wallahi. Babu wani matsala. To shikenan Abba, na gode. Sai na dawo. Wato ke ina waya da babana kina samun baki ko? Ungo wayarki ne.
Kin san me? Abbanki ya iya uba. Ji nake ina ma da shi ne ya haife ni. Haka ma ummanki. Ji nake ina ma da ita ce mahaifiyata.
Ni dai babu ruwana idan iyayenki suka ji ki.
Ai gaskiya na faɗa.
To tunda dai ke baki da abin cewa, ni ina da abin da zan yi.
Ai kin ga halin naki.
Salamu alaikum, Malam Audu.
Ah, amma alaikum salamu.
Barka da aiki.
Yawwa, barka dai. Yawwa. Yaya dai?
To lafiya lau wallahi.
To.
Kaga shayin nan? Ni kaina ina sha'awarsa.
Eh.
Allah.
Amma idan na ce zan tsaya in sha, na san iyali na tana can gida tana jira na, dare yayi.
Kai, wannan mutum kana ji da iyalin nan naka. Ni a wannan zamani ma ni ban taɓa ganin mutum mai ji da iyali ne irin ka.
Ai kai ma ya kamata ka zama ilimi.
Ni ko?
Idan ba haka ba kuma, to ka guji haɗuwarka da Allah.
A? Malam Umaru? Ai ta inda mutum ya tafi sai ya haɗu da Allah, amma tun da kai mai hikima ne, gaya min wata hanya zan bi wacce ba zan haɗu da Allah ba.
Kada ka mutu.
Wani kai a sha, ai kai ka sha zolaya ta. Kai ko da yaushe kana jefa na a cikin muguwar shawara. Ta ina zan bi mutuwa, mutuwa ka ta zama dole.
Wannan kada ita ce hanya.
To ka zauna mana nan abin nan.
A ina, ai ina kan hanya zan wuce gida ne. Dama shi ne bar zuwa masallaci.
Ɗai.
Sai da safe.
Sarki. Wannan. Kaga? Kaga wannan mutum? Kai, a wannan zamanin ni ban taɓa ganin mutum mai kirkin wannan mutum. Mutum ne mai kamala da kirki. Wato da Allah zai sa mai shadda ya zama irinsu. Wallahi tallahi da ba a haka da shi ba. Wallahi dan na mai wuƙa zan.
Ya kai daga ina?
Ranka ya daɗe, daga bakin asibiti.
Ta. Amma ka san wannan hanyar ya aka ka biyo ta cikin wannan dare haka?
Ranka ya daɗe, ai dare bai ba na ga.
Kai? Kada ka ƙarfe 10 yanzu, mu fa ƙarfe 10 a nan ita ce 12 mu.
Ko ranka ya daɗe, ai mana afuwa.
Ta. Yanzu gida zaka je, to ba mu na maganin sauro sai ka wuce. Yau.
Ranka ya daɗe.
Allah ya la'anci mai ba da cin hanci da mai karɓa.
Kai wane ne kai? Waye ce maka cin hanci abun kin karɓa ne? Waye ƙasar nan baya karɓa cin hanci?
Ƙasa ta Najeriya.
Ƙasa ce mai nagarta. Haka zalika al'ummar cikinta nagartattu ne. Ba kowa ba ne ke karɓar cin hanci kamar ka.
Wannan kalaman naka sai ka yi mana dama kuɗin su.
Za ka yi ni police station ne? Ka yi min halin da wasu daga cikin ku suka saba yi?
Kai rainin wayo.
Me muke yi?
Ya kamata a ce ku abokan mutane ne. Amma saboda irin ɗabi'ar da kuke nunawa marasa kyau, mutane tsoron ku kawai suke ji, ba sa buƙatar ma wata alaƙa tare da ku. Kuma wasu tsirarin ku ne suka jawo wannan abu ba da.
Yadda ka faɗi wannan kalmar, ina roƙon Allah ya ara mana rana tsakanin ni da kai, sai ka yi nadama faɗa ta, wallahi sai na yi maka, sai na yi maganin ka.
Haka Bahaushe ya ce, kowa da ranarsa. Kamar yadda yake kowane kare da nashi ranar. Allah ya ara mana rana gaba ɗaya. Mu je.
Oga, mu kama shi mana.
Kai kuma na gane ka, zaka dawo gobe babu shi a mota.
Haba ranka ya daɗe, kuma ni.
Kai, wait!
Mu je.
Har yanzu lambar bai shiga ba ko ba?
Bai je ba fa. Kisan kwanan nan ana matsalar network. Sai ki kira mutum ko ga ki gashi ne sai a ce miki a rufe take, ko bayan a buɗe take. Allah dai ya sa lafiya.
Amin. Amma dai hankali na ya tashi, gabana sai faɗuwa yake yi.
Babu komai insha Allah.
Ni dai bari sai Abba ya dawo zan kwanta.
Salamu alaikum. Yawa.
Sanda zuwa.
Yawa
Da fatan dai lafiya.
Lafiya.
Barka da dawowa.
Yawa sannu Ummi.
Lafiya lau, kawai dai na ɗan tsaya wani guri. Kun ci abinci ko?
Kai ma ka san ba da zai ci abinci a gidan nan. Babu kai.
Kuna jin yunwa amma ku zauna haka idan ban dawo ba fa?
To, ka riga ka sabar mana. Shi yasa ba wanda zai iya ci sai in kana nan. Kuma bai kamata ka kama mu da laifi ba tun da kai ka sabar mana.
Ya haƙuri kin ji? A gidan Abba. Ku zo mu je mu ci abinci. Uwar gida zuba mana abinci.
Gaskiya ka san nan sai hankali ba dama ya ga ubansa wani ne kawai sai ya ban ɗari ya dinga iskancin sa.
Sunan ne. Wallahi yawa sannan ki kai ka san wani abu. Daɗin ta baban shi yayi aiki tukuru. Mu ma da ubanmu yayi aiki tukuru. Zan yi abin da ya fi nashi. Kaga fa iskancin nan fa ba shi kaɗai yake so ba, mu ma so muke fa mu.
Oh, kai ma kana nufin kenan da ka samu dama za ka yi abin da ya wannan kenan.
Kwarai kuwa, mai kyau ma abin da ya fi nashi saboda sai na yi kari over.
Ka
San shi ma mission ne kawai, dama ne ba.
A gaskiya mission ne, na yarda to kikin ji abin da yake faɗa. To amma ya kamata ki dan mishi wannan, kai ko da yake kai ne babba.
A wannan azumi gabakin
Amma kwantarewa fa kai sa samu kari over na akwai matsala.
Gaskiya akwai.
Allah baba. Abba, ga best ba. San ranar nan akwai al'amura a ranar. Duk malaman makarantar nan sai sun muku ranar rana ta ce.
Ya akwai yago shoki.
Musamman ma in kina wajen. Rana.
Gayi ya ne? Wai wannan 'yar girman kan kake kallo?
Girman kai?
Kwarai kuwa, haka abin yake.
Kana nufin duk samarin makarantar nan suna kallon ta kenan?
Wannan a zaune yake.
Tabbas ina gab da na kashe wani a makarantar nan.
Amma kafin ka kashe kowa, sai ka bari ta fara son ka tukunna.
Gaskiyanka ne. Ka ce 'yar girman kai ce, kai ya akai ka santa?
Yarinya ce mai farin jini, kusan kowa a makarantar nan yana santa, amma ba ta kula kowa, karatu ne kawai ya kawo ta.
Karatu? Mu ma ai karatun ne kawo mu, kuma dole mu biya zuciyarmu bukatunsu.
To yanzu ya kake so a yi?
Na gani ina so, amma kyawunta ya hana ni in bayyana mata.
Haba abokina, yanzu akwai wata 'ya mace da za ta ruɗe ka ka kasa zuwa inda take? Ai ba a yi ta ba.
Gaskiya ne sheda, babu ita. Zo mu je. 'Yan mata sannunku da hutawa.
Sallama ya kamata ka mana ba gaisuwa ba.
Oh, sorry fa, next time zan yi. Hajiya da ke nake fa.
Ke, kin ji wai da ke yake.
Wani?
Gashi kuwa.
To Allah dai ya sa lafiya.
Ke, kin san shi kuwa? To duk 'yan matan makarantar nan rububinsa suke yi. Ki goda Allah dan ya zo gunki. Wannan shine karo na farko da ya fara zuwa wajen wata 'ya mace a wannan makarantar.
Ban sani ba, amma dai ina tunanin gaskiya kun yi batan kai. Amma da Allah ka yi haƙuri, saboda ba ni da wata alaƙa da kai.
Ke, wallahi ko alhuda ce ke gurin karatu sai kin saurare ni.
To.
To ina sauraron ka, me ke tafa da kai?
So na soyayya shi ke tafa da ni.
Ehe, so kamar yaya?
Ina nufin so na soyayya.
Na ji kana so na, me kake buƙata daga gare ni?
Haɗin kanki kawai nake buƙata.
To ai ni ba zan iya son ka ba. Ba zan kuma iya soyayya da kai ba.
Ko me yasa?
Saboda idan har zan kwatanta rayuwa da waƙa, to sai in ce irin kalar amshin waƙar da kake rerawa bai yi daidai da ni irin baitin da nake rerawa ba. Don haka ba ni littafi na.
Baka ji me ita ce ba ne?
Ta yi break record ɗina gabaki ɗaya. Ya zama dole na koma gida ne fata-fata da kundin tarihi na saboda ta lalata min shi.
Wai kai bari in tambaye ka, wai wani irin so kake wa yarinyar ne?
Ok, da me ka ɗauka?
Na ɗauka da gaske kake santa, san aure.
Aure? Ni? Allah ya kiyaye.
To idan haka ne, sai mu daina wahalar da kanmu. Tun daga matan nan da yawa a gari, sai ka nemi wata ka bigi, wannan tafi ƙarfinka.
Wallahi ƙarya ne. Na gani raina ya biya, kuma raina bai taɓa biya ban biya masa ba.
To shikenan, yanzu ta wace hanya kake ganin za a iya shawo kan wannan yarinyar? An ce gidansu gidan tarbiyya ne, kuma ta yi gadon tsatsauran ra'ayin addini a gun mahaifinta.
Wane ne mahaifinta?
Wani mutum ne ba kowa ba, amma yana da tsatsauran ra'ayin addini da na mu'amala. Mutum ne da yake so ya mai da allura garma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Kina mamaki ko? Kina mamaki ne saboda baki san tasirin so a rayuwar ɗan adam ba. Babu shakka so yakan canza mutum daga mummuna zuwa kyakkyawa. Haka zalika yakan canza daga kyakkyawa zuwa mummuna. Yanzu dai ga misali, daga abin kyama na zama abin so. Tun daga gida na gane hakan. Kin ga ko a haka na yi galaba a soyayyarki. A daren jiya ban yi bacci ba. Nazarin rayuwata kawai nake yi. Ki yi wannan jihadin, babu shakka da taimakon soyayyarki zan iya barin komai na zama mutumin kirki.
Bawan Allah na a gida na san bayan da ba a yi ba ya shiryu, ya zama ɗa na gari, amma yake sai ga shi yau a sanadiyyar ki zai shiryu. Ikon Allah kenan. Dama Allah ya ce da mu shirya a hannunsa take.
Ni fa na kasa fahimtar me kike nufi. Me kike so ki ce min?
Ƙawata, ina kwaɗaita miki ladar da zaki samu idan kika zama sanadiyyar shiryan wannan bawan Allah. Kika san wani irin tanaji Allah ya miki? Sannan ku. Ƙalaf, kika san wani irin tanaji Allah ya miki? Wataƙila shi yasa Allah ya sa son ki a ran shi, sabili da ki zama sanadiyyar shiryarsa.
Ni ba na jin hakan. A taƙaice ma tsoro nake ji. Saboda ba na jin akwai wata mu'amala da za ta shiga tsakanina da shi, ko da kuwa ta mutunci ce. Balantana ma har ta kai mu ga soyayya.
Ƙawana baki shawara?
Kin san ni yanzu ba shawara nake nema ba, mafita nake nema.
San ma kai. A nawa rashin hankalin, ki karɓe shi, ki so shi tsakaninki da Allah. Ki ƙaunace shi, ki rayu da shi da zuciya ɗaya.
Gaskiya gwara da kika ce a naki rashin hankali. Ni kin ga sauri mu tafi.
Anti, me kuma yana ki bacci?
Ba komai, ina tunanin makaranta ne, gobe muna da exam. To ke me ya tashe ki?
Wai mafarki ne, wai.
Wai me? Mafarkin ya baki tsoro? To kin san me nake so da ke? Ki shiru da bakin ki. Kar ki faɗa ma kowa. Ki aiki da abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Da wanda ya yi mummunan mafarki,
To mu sirranta shi. Kin ji ko? Kar ki faɗa wa kowa.
Da haka koma ki kwanta. Yawwa ƙanwata. I baccin ki, kin ci?
Anti, wai idan aka harbi mutum yana mutuwa?
Eh mana, yana mutuwa. Me ya faru?
Wai mafarki ne, dukanmu an harbe mu mun mutu.
An harbe mu?
Ƙawata, kin sauya. Ba ummin da na sani da ke tare da ni ba. Me ke damun ki haka?
Tun daga ran Allah ya waye na faɗa maka kaina haka. Ni kaina na tabbatarwa da kaina ba Ummi bace. Wata ce mai tarin damuwa.
Damuwa? Me ke damun ki haka?
Ba zai wuce wannan bakon al'amarin da ya shigo min ba. Tun jiya nake ma kaina tambaya. Me yasa kan makarantar nan bai zaɓi kowace mace ba sai ni?
Saboda ke ta musamman ce. Ke ta musamman ce. Shi yasa na ji so na musamman ya dasa a raina. Na daɗe ina tambayan kaina, me yasa na zaɓe ki, amma na kasa samun amsar hakan.
In ban da ku da abunku, wa ya ce muku so na da dalili?
Na yi imani komai yana da dalili. Na tabbata so ba zai taɓa faruwa ba tare da dalili ba, sai dai a ɓoye dalilin.
Kun ga tafiyata.
Amma kuma wata rana dole ya bayyana kansa.
To, Allah ya sa nawa ya bayyana kansa wata rana.
Zaɓi uku gare ni. Ko na karɓi soyayyarka, ko na ƙi karɓar soyayyarka, ko kuma na yaudare ka. Wanne ne a ciki kake ganin ya kamata na zaɓa?
To, dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya.
In dai idan na amshi soyayyarka, shi ne zai kawo silar shiryuwarka. Ni kuma insha Allahu zan ga na jajirce wajen amsar soyayyarka.
Dan Allah da gaske ke?
Babu wasa a tsare-tsare na. Allah ya kamata ka godewa saboda shi ya cika maka burinka. Idan ka gode masa sai ya ƙara maka.
Haka ne, Allah na gode maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض Lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Anti, wai yaushe Ummi mama za ta dawo?
Ta kusa dawowa ai, baki ga magariba ta kusa ba?
Ni dai sai kin kai mu wurinta.
To ban da abinki, ina na san ta tafi.
Ni na san inda tafi, gidan Hajiya ta tafi biki.
Hello. Kaman ka san yanzu nake tunaninka a cikin zuciyata.
Yanzu na zuciya ta unguwanku, kin ganni ma a ƙofar gidanku.
Gidanmu kuma? Ya aka ka gane gidanmu?
Ta yaya gidanku zai mun wahalan sani?
Ayya, gashi kuma babu kowa a gidanmu, ni kaɗai ce, mamana ta je unguwa. Ba da ban ba ai da na fito mun gaisa. Hello.
Ummi. Ummi. Ummi.
Nura? Lafiya?
Look, Ummi, ba mu da lokaci, mi sauri mu abin da ya kamata mana.
Me za mu da ya kamata?
Kika ce min ke kaɗai ce a gida. Motsin wa nake ji?
Ƙanwata ce. Tana ciki.
Kai, Ummi.
Kaga Luke Nura, dan Allah ka tafi, kaga fa nan gidanmu ne. Ka bari duk abin da za mu tattauna shi kawai za mu tattauna shi gobe a school.
Wani irin mahaɗa a school, Ummi?
Anti? Anti?
Kaga, zo mina, zo mina. To yanzu idan mama ta dawo me kake so na ce mata? Dan Allah dan Annabi ka tafi, kar ƙanwata ta ganka.
Ummi, lokacin da na zo na nuna ina son ki, kika ci min mutunci. Duk duniya ba a taɓa samun macen da ta ci mutunci na ba irin ki. Wannan dalilin shine yasa na ƙudurci niyyan sai na rama. Ko za ki iya gane wace ce wannan?
A ina ka samu hoton tsaraici na?
Ummi, idan baki tsaya mun gama abin da za mu yi a cikin kwanciyar hankali ba, to sai na yaɗa shi a duniya.
Anti! Anti!
Ke, barna. Me kika zuyi a nan? Barna. Ba za ki bar nan ba? Bar nan na ce.
Me ya faru? Ummi, garin yaya? Garin yaya kika yi kisan kai, Ummi? Me ya kawo shi gidan nan ba? Yaya aka yi haka ta faru?
Wallahi ba da gangan na bige shi ba. Wayan shi na zo bigewa.
Shiga uku. Shiga uku, shi ke da ta yi kisan kai ba kashe shi ba.
Ummi. Ya dai, me ya faru? Mene ne ya faru? Ku gaya min mana.
Kisan kai muka yi.
Kisan me?
Kisan kai muka yi.
Wa ko kashi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A lokacin ba ma cikin hayyacinmu, gabaki ɗayanmu a rikice muke. Don haka ba mu san wani hukunci ya kamata mu yanke ba. Ba don haka ba, da ba binne shi ya kamata mu yi ba. Sai mu kirawo 'yan sanda, gaya musu abin da ya faru. Sai dai ba lallai su kalli me ya kashi gidanmu ba. Kisan kan za su kalla su hukunta mu da shi.
Da kun yi haka da kun tafka babban kuskure. Saboda in 'yan sanda suka sani, Ummi za su shiga cikin babban haɗari. Ina so ku cire damuwa a ranku. Kun ji? Kuma da kuma ba kuma ba. Ku yi ƙoƙari ku kwanta. Zuwa gobe da safe za mu ga abin da Allah zai yi.
Kai ina za ka? Ai bai kamata ka tafi ka bar mu ba. Ya kamata ka zauna, ganin ka zai ɗebe mana kewa. In ka tafi ba za mu taɓa iya bacci ba.
Har yanzu ku cire damuwa nan daga ranku ba. Ina Ummi?
Abba kaga.
Dama yana da mota ne? A bisa al'ada, duk ɗan adam yana yawo da wasu abubuwa na shi, kamar waya da kuma mukullin abin hawa in yana da shi. Mu je gurin da abu. Yanzu aikin da yake gabana shine na nesanta kanmu da duk wani abu da yake da alaƙa da shi. Zan duba motarsa. Na san tana nan kusa. Zan kai ta guri mai nisa. Na san 'yan sanda za su fara bincike nan gaba kaɗan. Ina so kafin su fara na kammala komai.
Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa yaro da ya dace. A gaba in ya ƙara laifi makamancin wannan magana ɗan gaba babu. Wallahi sai mun dangana da shi kotu.
Ai ranka zai ba ma na fata haka ta faru. Kuma insha Allah zan ja masa kuɗi. Ni tsakanin da kai sai godiya.
Ba ku.
Eh, Allah saka da
Eh, ka san mun riga mun zama ɗaya yanzu tsakanin Ba ka da matsala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inda za mu shine inda za mu wuce, to kuma kaga motar ba mai.
To kuma ranka daɗe kuma ba a san halin da ake ciki ba da ranka
An sani, an sani, an sani yare.
Ranka daɗe kuma yanayin da ake ciki.
Na? Maƙocinka ya yi mota ne?
Ranka daɗe, wanne daga ciki?
Ga mota tana tafiya? A can?
Ranka daɗe, ai ban ga kowa ba ai.
Gan shi ba?
Wallahi ban gan shi ba.
To. Allah. Dubu ce ne?
Abin da sai haka ne yake.
To Alhaji Bashir, dubu dai ta yi kaɗan amma ma zo wasu ɗin ma.
To ranka ne, godiya nake, Allah saka alheri.
Madalla.
Ina godiya. Ina godiya.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Lafiya ranka lafiya.